Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban littafin mai suna Shi Nake So, kashi na 14, wanda shahararriyar marubuciyar nan kuma jajirtacciyar Karimatu Abdulhamid, wato Momin Minal, ta wallafa. Kada ku manta, masu bibiyar mu, don Allah ku dinga danna mana like, hakan zai sa mu fahimci cewa littattafan mu na ƙayatar da ku. Mun gode. To masu saurare, idan ba ku manta ba, a cikin dai na 13 mun tsaya ne a inda aka hiddo da su Inna Hansai da Zuriya ta sai mata magunguna saboda tsami da jikinta. To za mu ci gaba. Sadiya na zaune a falo ɗin gidan ta da ke Lagos, kuka take yi tsakaninta da Allah. Sadiya na zaune a falo ɗin gidanta da ke Lagos. Kuka take yi tsakaninta da Allah, a zuciyarta kuwa rayawa take yi kamar haka: Shikenan ni Sadiya ya zan yi? Na san Saifu gida ya tafi, shikenan na san kashina ya bushe, domin kuwa idan ya Saifu ya dawo na san saki na zai yi. Gashi na kira lambar wayar Inna Hinde ta ƙi tafiya, wayyo Allah na. Sadiya na cikin wannan tunanin ta ji an matsa bell. Tashi tayi ta nufi bakin ƙofar ta ce, "Waye?" Muryar Saifu ta ji yana cewa, "Wace ce a gidan? Baki bar gidan ba sai ka ce na ubanki, maza ki buɗe min ƙofa." A guje Sadiya ta koma cikin ɗakin ta tana haki, a zuciyarta ta ce, "Ya lillahi." Turarenta ta ɗauko ta zazzaga a hannunta ta shafe shi a jikinta har fuskarta, sannan ta nufi ƙofar, ƙirjinta na dukan uku uku. Ta sa hannunta ta buɗe ƙofar, Saifu ne ya shigo, sai cika da batsewa yake yi, amma me yana shaƙar ƙamshin turaren jikinta ya manta ko shi waye. Rungumo ta yayi ya haɗe bakin su, kissing ɗinta ya shiga yi, sai da yi mai isar sa sannan ya ƙyale ta. Duk Sadiya a zuciyarta sai hamdala take, inda Saifu yana cika ta ta sakar mai kuka kissa cikin yana cika ta ta sakar mai kukan kissa. Cikin tashin hankali Saifu ya fara tambayar ta, "Menene matata, me aka miki?" Cikin shagwaɓa Sadiya ta ce, "Ba kai ba ne kace na bar maka gidanka, wai baka san ni ba? Ni yaushe na faɗa miki haka?" Saifu ya ce cikin tashin hankali. Sannan ya ci gaba da cewa, "Ki yi shiru, kin ji matar kirki? Ni ban ce ki bar min gidana ba, idan kuma kika bar gidan nan ta yaya zan rayu ba ke?" Cikin kukan shagwaɓa Sadiya ta ce, "Amma wani ina ka je ka bar ni?" Yi haƙuri, na je wani guri ne, amma ba zan kuma tafiya ba ba tare da sanin ki ba. To shikenan wani, kar ma ka sake zuwa ko ina in ya wuce gurin aikin ka. Haka Sadiya ta kama Saifu ta kai shi ya wanka ya ci abinci, daga nan suka buɗe sabon shafi na soyayya, inda Saifu ya kama ya ma manta shi waye, ba kowa a gabansa sai Sadiya. Tun sai kuwa an sha jiki ita da Inna Hinde, don haka dukkan matan gidan kowa ya shiga taitayinsa. Kowacce ta kama bakinta, don hatta Inna sai da Hinde da suka gama jin jikinsu bayan sun tashi sun kama kansu da bakinsu. Domin kuwa police sun musu gargaɗi sosai akan kar su ƙara jin wata baraka ta fito a bakinsu. Idan kuma sun ƙi, sun san sauran, don haka dole su suka bar Baba Muntari da iyalansa suka wala. Kuma har yanzu dukkan su matan gidan ba wacce ta san da an ɗaura auren Saifu da Falak. Ita kam Inna sai ma fushi take yi da Saifu saboda ya tafi ya bar ta a hannun 'yan sanda. Inna Hinde kuwa na ƙara zuga ta, domin kuwa Inna Hinde so take Inna sai ta la'anci Saifu, in ya so ya lalace ya zama nasu su kaɗai. Ita kuwa Falak karatunta ta sa a gabanta gadan-gadan, ba ruwanta da kowa na gidan, domin kuwa yanzu innarta bata ma barin ta fita, kawai daga makaranta sai gida, ko aikenta innarta bata yi, sai dai ta aiki ƙannenta ko ta je da kanta. Kullum kuma cikin tsoratar da Falak take yi akan ta riƙe mutuncinta, don kuwa yanzu da ta balaga ko hannunta namiji ya riƙe zata iya yin ciki. Wannan dalilin yasa Falak ta tsorata sosai da maza, ko a makaranta bata zuwa kusa da namiji, kuma har yanzu bata san ma da wani aure a kanta ba. Bayan shekaru 3, a yanzu Falak ta zama cikakkiyar budurwa mai ji da ilimi da kyau da kuma diri, ga kyawawan ɗabi'u. Duk wani ɗa namiji mai ji da lafiya da rufin asiri zai so ya mallaki Falak, amma ina ba damar hakan, domin kuwa Falak bata kula kowa, har samari suka gaji suka fara biyowa ta hannun iyayenta maza, amma sai dai a ce musu an mata miji. Samari da dama masu kuɗi da talakawa duk sun so Falak, amma ba wanda ya samu abun har ya ishi Baba Muntari. Yanzu jira yake yi tana kammala karatunta na secondary, ba za ta ƙara fita ba, domin kuwa a hanyar makaranta samarin ke ganin ta har su biyo ta gida. A yanzu Falak shirye-shiryen tafiya Saudiya suke yi a makarantar su domin yo musabaƙa. Don haka Falak kullum cikin tilawar karatunta take yi, kwata-kwata bata da lokacin kanta. Saifu kuwa tuni ma ta manta da shi, duk da tana taso da.
Tana so tunda ta taso da ɗan tana taso da son ɗan uwanta a rayuwarta saboda shaƙuwar da suka yi, amma tun daga sharrin da su Inna Hansai suka mata shekarun baya ta cire Saifu a ranta. Duk ma wani abu da zai haɗa ta da Inna Hansai ba ta son su, domin kuwa sosai innarta ta mata gargaɗi akan Inna Hansai da Inna Hindi har ma da Iya Saure. Don haka da kowa ma Falak ta kama kanta da shi a gidan, domin ta lura ana nuna wa iyayenta bambanci a gidan don kawai su kakarsu ba ta raye, gashi babanta shi kaɗai ne a gurin mahaifiyarsa. Ai kuwa Falak ta fi dukka yaran gidan natsuwa da ilimi da kyau, kai ko me ma ta fi su da shi. Wannan dalilin yasa su Inna Hansai har yanzu suna baƙin ciki da Falak da iyayenta, amma dai yanzu ƙasa ƙasa suke abinsu saboda gargaɗin 'yan sanda, domin kuwa komai yana nan a rubuce, har cewa suke yi sai sun ga mijin da Falak za ta aura, tunda kowa ya zo kore shi suke yi saboda so suke su bawa mai kuɗi saboda kwaɗayi. Shi ko Saifu yana can Lagos, ba wanda ya sake jin ɗuriyar su. Sadiya kuwa yau aurenta da Saifu shekaru 5 kenan, amma ko ganin gida bata taɓa zuwa ba, kuma har yanzu ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Amma Iya Saude ko a jikinta saboda asiri na ɗawainiya da ita, domin kuwa ita da ɗanta, amma sai abin da Inna Hinde ta san mata. Baba Malam koko da ya ga Saifu ya ƙi zuwa, ya ƙi ya zo ya ga gida, sai yayi istihara ya ga komai da ke faruwa da ɗan nasa. Don haka ya tashi Baba Yusuf ya bashi ruwan rubutu da turare da addu'o'i da kuɗin mota, ya kama hanyar Lagos domin ya kai wa Saifu, in kuma da hali su taho tare. Ko da Baba Yusuf ya isa garin Lagos, kai tsaye kamfanin da Saifu yake aiki ya nema, har ofis ɗinsa kuwa aka kai shi, inda Saifu ya ma nuna bai san Baba Yusufu ba. Shi ko Baba Yusufu ba yanda bai yi ba akan Saifu ya biyo shi, amma Saifu tur ya ƙi. Don haka Baba Yusufu ya ajiye mar saƙon malam, ya ce gashi nan, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, kuma Baba Yusufu ka bari. Kuma Baba Yusufu ya kira Baba Malam a waya, da ƙyar Saifu ya karɓi wayar, inda Baba Malam ya masa nasihohi, sannan ya faɗa mar yadda zai yi amfani da ruwan rubutun nan. Kuma Baba Malam ya ce bai yarda ba ya bari matarsa ta ga littafin addu'o'in nan ba da kuma ruwan rubutun. Shi da Baba Yusufu bai kwana ba a ranar ya bar garin Lagos, inda Saifu ya bashi maƙudan kuɗaɗe. Da kamar ba zai karɓa ba, sai kuma yayi tunanin in ma bai karɓa ba, Hinde ce da 'yar uwarta za su cinye kuɗin, domin kuwa yanzu Hinde ta fi ƙarfinsa, abin da ta ga dama shi take yi. Don haka ya karɓa yayi tafiyarsa. Shi ko Saifu ko sosai ya ji nasihar Baba Malam, don haka ya bar ruwan rubutun da littafin addu'o'in a ofis ɗinsa. Idan ya zo ofis, a nan yake shan rubutun ya kuma shafa a jikinsa, sannan ya ɗau littafin nan ya karanta addu'o'in cikinsa dukka. Gashi a can gida ma tunda Baba Yusuf ya je musu da labarin komai, nan fa su ma su Baba Muntari suka tashi suka fara sadaka da addu'o'i. Tuni fa Sadiya ta rasa kan Saifu, domin kuwa yanzu bai da zance sai na gida, don har ce mata yayi shi zai nemi a masa transfer ya koma Kano da aiki, domin a can ma suna da kamfani. Gashi yanzu ƙememe Saifu baya sha'awar ta, ko me za ta yi baya kusantar ta, ko ta sa turaren nata a banza. Shi dai Saifu kawai ta zame masa tamkar gunki, kawai kallon ta yake yi amma baya jin ta a matsayin matarsa. Gashi yanzu har zancen Falak yake yi, domin kuwa har cewa yake yi ya san yanzu Falak ta girma ta zama mace. Ita dai Sadiya tana kuka ta kira Inna Hinde ta sanar mata komai. Ai kuwa washe gari Inna Hinde ta yi asubanci ta tafi wajen boka. Nan bokan yake sanar da ita ai tuni Saifu ya kori aljanun da suka sa masa a jikinsa ta hanyar addu'o'i, sannan iyayensa ma sun tashi tsaye a kansa, saboda haka ƙiris ta rage Saifu ya dawo dukkan hankalinsa ya koro Sadiya. Nan Inna Hinde ta sa kuka tana roƙon boka akan yayi wani abu. Ai kuwa bokan ya ce a yanzu shi kam ba zai iya ba, amma zai zauna yayi shiri na musamman akan Saifu da iyayensa, saboda haka ta je ta dawo nan da sati 2. Haka Inna Hinde ta bar gurin bokan zuciyarta ba daɗi. Ko da ta dawo gida ta kira Sadiya a waya ta faɗa mata komai yanda suka yi da boka, sannan ta ce ta ci gaba da lallaɓa Saifu har zuwa sati 2. A yau ne jirgin su Falak ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki domin zuwa musabaƙa, inda gwamnatin Kano ta ɗau nauyin tafiyar su. Ai kuwa su Inna Hansai sun yi matuƙar baƙin ciki, don har cewa suka yi Allah ya sa a koro Falak a ce banda ita. Satin su Falak 2 a Saudiya suna ƙara karawa da sauran ɗalibai na ƙasashe daban-daban, inda har Allah ya bawa Falak yin nasarar zuwa ta ɗaya a ƙasar, inda ta samu kyaututtuka da dama, amma yana hannun malaman su. A yau ne kuma jirgin su Falak zai sauka a ƙasar Najeriya, amma a garin Lagos zai yada zango, don haka sai dai daga can Lagos wani jirgin ya ɗebo su zuwa Kano. Don haka Baba Malam ya yi wa Saifu waya akan shi ya je ya tari Falak, in ta huta washe gari ya taho da ita gida.
To masu karatu, idan dai za ku tuna, a farkon shafin mu mun ji inda Saifu da Sadiya suka taro Falak a airport, inda har Falak ta bige wani wai shi David. To kuma ranar da Falak za ta dawo gida ne ranar Inna Hinde za ta koma gurin bokanta. Saboda haka yanzu za mu tsunduma cikin labarin mu gadan-gadan, ba kama hannun yaro, za mu ɗaura daga inda muka tsaya a page. Masha Allah, masoya, duka duka a nan za mu dakata, sai ku tare mu a cikin, sai mu haɗu da ku a cikin kashi na 10, na cikin kashi na 20, cikin, okay, cikin kashi na 15 don ci gaban wannan littafi namu. Kada ku manta, dan Allah, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe. Idan kuma ku danna alamar ƙararrawa, mun san da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Ku kuma masoya, ku danna mana like. Mun gode.